Kun kamo sashen Hausa na BBC a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce amincewa da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya yi wani mataki ne na goyon bayan samar da zaman lafiya. A gefe guda kuma jami'an tsaron Isra'ila sun harbe Falasɗinawa huɗu a gabar yammacin kogin Jordan. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun yi gargaɗin cewa idan har gwamnatin ƙasar bata amince da buƙatar su ta amincewa da mafi ƙarancin albashi a yau yau ɗinnan Talata ba, to za a ji kansu.
Kada a yi kuka da wannan ƙungiya, 'yan Najeriya a su yi kuka da ita gwamnati a bisa wannan rashin cika alkawari. Membobinmu na wannan ƙungiya su zauna cikin shirin kota kwana.
Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da hankulan 'yan majalisar dokokin ƙasar suka rarrabu kan wani ƙuduri da ke neman komawa ga tsarin yin wa'adin mulki guda na tsawon shekara 6 ga shugaban ƙasa da gwamnoni.
Zai ba wa shi shugaban ƙasa ko gwamna ga shekara 6 ɗin nan ya yi abin da ya dace, ya san tafiya zai yi.
Wannan zai sa mutum ya zo abin da ya ga dama, saboda ya san cewa ba shi da dama da zai sake komawa wurin al'umma a sake zaɓensa. Busasshen abu ne tun ma kafin a fara muhawara a kansa.
To sai a gyara zama don jin cikakken shirin, amma da farko ga labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce amincewa da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya yi wani mataki ne na goyon bayan samar da zaman lafiya. Linda Thomas Greenfield ta ce ƙasashen duniya sun haɗa kai kan yarjejeniyar da za ta ceci rayuka da mayar da mutanen da Isra'ila, wato mutanen Isra'ila da aka yi garkuwa da su gida, da kuma taimakawa fararen hula Falasɗinawa. A rubuce dai kudurin na nuna cewa Isra'ila ta amince da yarjejeniyar wadda shugaba Joe Biden ya sanar a watan jiya. Ita ma Hamas ta yi marhabin da ƙuri'ar da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta kaɗa, amma har yanzu bata mayar da martani a hukumance ba.
The United States says they can guarantee that Israel abides by
Wakiliyar BBC ta ce Amurka ta ce za ta ba da tabbacin cewa Isra'ila za ta yi biyayya ga yarjejeniyar matsawar Hamas ta amince da ita. Nan gaba a yau Talata ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai halarci wani taron bayar da agaji ga al'ummar Gaza da za a yi a Jordan. Jami'an tsaron Isra'ilar sun harbe wasu Falasɗinawa huɗu a yankin yammacin gabar kogin Jordan da ta mamaye. 'Yan sandan kan iyakar Isra'ilar sun ce jami'ansu sun harba, wato sun harbe mutanen da ke cikin wata mota waɗanda ake zargin sun yi yunƙurin kai hari a wajen Ramallah. Sanarwar ta ƙara da cewa ana zargin waɗanda ke cikin motar da yunƙurin kai hari da safiyar ranar Litinin. Tashe-tashen hankula a yammacin gabar kogin Jordan na ƙara ta'azzara tun bayan fara yaƙin Gaza a watan Oktoba, inda ake samun karuwar hare-haren da sojojin ƙasar ta Isra'ila da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suke kaiwa Falasɗinawa farar hula. Wasu malaman jami'a na Amurka huɗu sun jikkata yayin wani harin wuka da aka kai masu a arewa maso gabashin China. Mutanen huɗu da ke koyarwa a ƙasar Sin sun ji rauni yayin da suka ziyarci wani wurin shaƙatawa a Jilin.
Images circulating on Chinese social media from the area at the time.
Wakiliyar BBC ta ce hotunan da aka yada na faruwar lamarin a shafukan sada zumunta a China sun nuna mutane uku kwance magashiyan a ƙasa suna zubar da jini. Kwalejin Cornell da ke Iowa ta ce wani ma'aikacinta na cikin mutanen. Kawo yanzu dai ba san musabbabin kai wannan hari ba. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Malawi ya ce ya ba da umarnin ci gaba da aikin ceto mataimakinsa Saulos Chilima, wanda ya yi batan dabo a jirgin sama tare da wasu mutane tara. Shugaba Lazarus Chakwera ya ce babu shamaki da za a sanya wa aikin. Ya ce yana cike da fatan gano mutanen da ransu. Ana sa ran mataimakin shugaban ƙasar da ya ɓace zai yi takara da mai gidansa shugaba Chakwera a zaɓen shugaban ƙasa na shekara mai zuwa. A wani al'amari da Hausawa kan ce cikin cin danko har da suka za, masana kimiyya a jami'ar jihar Colorado ta Amurka sun ce giwaye suna kiran junansu da sunansu, sannan sa amsa idan suka ji wasu na kiransu.
Wata baiwa da su kaɗai aka huwacewa cikin rukunin dabbobi. Masu binciken sun ce sun yi amfani da fasahar kwaikwayon ɗabi'un ɗan adam wajen tantance sautin giwayen da aka naɗa a wuraren shaƙatawa guda biyu na ƙasar Kenya. Daga bisani, lokacin da aka riƙa sanyawa wasu giwaye faifan sautin abokansu ko wani daga danginsu da aka naɗa a sifika, sai suka riƙa amsawa da sunan mai kiran ko kuma su juyo tinkis-tinkis su tunkari sifikar. Masu binciken sun ce yawanci giwayen ba su amsawa da ƙarfin gwiwa idan aka kira sunan bare ba 'yan uwansu ba. Kana yawanci idan aka kira, sai ka ga cewa manyan cikinsu ne ke son kiran ƙanana da watakila ke nesa da su. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai a gyara zama don jin rahotannin da muke tafe da su, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da Amurka ta gabatar na neman tsagaita buɗe wuta nan take a zirin Gaza. Ƙudurin na neman kawo ƙarshen yaƙin dindindin da kuma musayar fursunonin da Hamas take tsare da su da Falasɗinawa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Matsayar da aka cimma ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ya yi nuni da cewar tuni Isra'ila ta amince da matakin, kuma ta yi kira ga Hamas da ita ma ta amince da hakan. Cikin mintuna ƙungiyar ta Hamas ta fitar da wata sanarwa tana maraba da ƙuri'ar Majalisar Tsaron, ciki har da batun sakin waɗanda suke riƙe da su a hannunsu da dakatar da hare-hare kan Hamas. Da take magana jin kaɗan bayan kaɗa ƙuri'ar, babbar wakiliyar Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya, Roy Shifa, ta ce ƙasar za ta ci gaba da bibiyar manufarta.
From the very first days following Hamas's invasion and brutal massacre on October 7th,
Tun a farkon kwanaki da suka biyo baya, Hamas ta fara kai hare-hare da kisan rashin imani. Manufar Isra'ila ta kasance a buɗe ƙarara, da dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su, tare da gurgunta ayyukan Hamas. Isra'ila a shirye take wajen cimma waɗannan muradai na 'yanta fursunoni da lalata sojojin Hamas da gwamnatin Hamas don tabbatar da cewar nan gaba Gaza ba za ta zama wata barazana ga Isra'ila ba. A hannu guda kuwa, jami'an tsaron Isra'ila sun harbe wasu Falasɗinawa huɗu a yankin yamma da gabar kogin Jordan. 'Yan sandan Isra'ila sun buɗe wuta kan wasu da ke cikin motar bisa zargin cewar masu ɗauke da makamai ne a safiyar jiya Litinin.
To, a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To, idan ko muka je Najeriya, ƙungiyar kwadago ta NLC da takwararta TUC sun yi barazanar shiga yajin aiki matsawar gwamnati da ɓangaren majalisa ba su amince da biyan mafi ƙarancin albashi na naira 250,000 a yau Talata ba. Dama dai 'yan ƙungiyar sun fara gudanar da zanga-zanga da yajin aiki na wato a makonnin da suka gabata, daga bisani suka dakatar, suka ba wa gwamnati wa'adin mako guda. Comrade Nasir Kabir shine sakataren ƙungiyar kwadago ta NLC, ga kuma ƙarin bayanin da ya mini.
Ina mai tabbatar wa 'yan Najeriya cewa ƙungiyar kwadago tana kan bakanta, matukan ba a biya wannan bukatu ba. A to lallai dama wannan yaji aiki ai ba mu gama shi ba ne, an dan jingine shi ne saboda a wannan cin yarjejeniya da aka yi na cewa lallai lallai za a ci gaba da wannan tattaunawa da kuma kawo ƙarshen wato a wannan al'amari. Saboda haka a ƙungiyar kwadago tana kan bakanta, muna jira ji cewa yau ga gwamnati ta amince da wannan bukatu kuma an biya. Membobinmu na wannan ƙungiya su zauna cikin shirin ko ta kwana, don babu makawa, dama wannan yaji aikin ba mun kare shi ba ne, a mun dan jingini. Saboda haka babu gudu babu ja da baya.
Kalamanka na nuna cewa akwai yiwuwar a koma gidan jiya kenan.
In dai gwamnati bata wato mai da hankali akan wannan abu ba, ina mai tabbatar maka da yiwuwan za mu koma wato a wannan abu.
Ina aka kwana a game da tattaunawar da ake yi? Akwai kwamitin bangarori uku da aka kafa wanda tuni su suna cewa sun riga sun kammala aikinsu.
A maganan kammala aiki daban da maganan sanar da me aka ƙara. Matuƙar ina mai tabbatar maka ƙari ba a yi shi yadda ya gamsar da wannan ƙungiya ko kuma a wayannan ma'aikata namu ba, ba za mu yi wani ƙasa gwiwa ba, za mu shiga wato a wani sabon mataki.
Da ba zai yi daɗi ba nan gaba. A tattauna ɗaya ita ce a bukatun ma'aikata an riga miƙa gwamnati. A ya rage wa ita gwamnati da ta aiwatar da wannan ƙari na mafi ƙanƙanta albashi na 250, duk da dai ba wani kuɗaɗe ba ne da za mu ce zai wa ma'aikata daɗi, don yau ko 500,000 ɗin aka bayar, za a bayar ne saboda rage wani raɗaɗi a bisa yadda kayayyaki suka tashi a kasuwa da sauran kayan masarufi.
A baya kun fara yajin aikin nan, ita gwamnati ta ja hankalin kuka dakatar, aka koma teburin sulhu. Kuka ba da mako guda ya ƙare, yanzu kuna maganar idan har yau Talata ba a cimma matsaya ba. Wannan karan idan har kuka sake komawa yajin aiki kenan, me zai faru?
Kada a yi kuka da wannan ƙungiya, 'yan Najeriya a su yi kuka da ita gwamnati a bisa wannan rashin cika alkawari. Amma dai muna jan hankalin gwamnati da lallai lallai su cika nasu wannan alkawari, saboda a kamar yadda na faɗa, a kada nan gaba a yi kuka da ita wannan ƙungiya. 'Yan Najeriya dai sun zuba ido, sun ga kuma yadda ita wannan ƙungiya ta bi doka da oda, kuma ta tabbatar da cewa yarjejeniyar nan da aka cimma a baya, tun da doka ya ba da dama in aka cimma yarjejeniya to dole ne a ɗan dakata. To saboda haka wannan yaji aiki ɗan dakatar da shi muka yi, mu ga yadda wato ita gwamnati za ta cika nata wannan alkawari.
Comrade Nasir Kabir kenan, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ta fara muhawara kan wasu ƙudurori da ke neman komawa ga tsarin yin wa'adin mulki guda na tsawon shekara 6 ga shugaban ƙasa da gwamnoni, da kuma shawarar samar da mataimakan shugaban ƙasa guda biyu, ɗaya daga arewa, ɗaya daga kudu. Kuma tuni ƙudurorin suka tsallake karatu na ɗaya a Majalisar Wakilai kafin tsallakawa zuwa Majalisar Dattawa. To amma tuni wasu 'yan majalisa sun ce za su yaƙe su. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
'Yan majalisar wakilai 35 ne ke da'awar tabbatar da sabon sauyin na yi wa kundin tsarin mulki na 1999 kwaskwarima, inda suke neman mulkin shugaban ƙasa da na gwamnoni ya dawo wa'adi ɗaya na shekara 6. Kuma tuni ƙudurin a majalisar wakilai tsallake karatu na ɗaya. Honorable Engineer Sagir Ibrahim Koki mai wakiltar Kano Municipal na cikin masu goyon bayan ƙudurin.
Ƙudurce-ƙudurce guda uku ne yanzu wanda na akan shekara 6, term guda ɗaya, single term. Shi hikimarsa mu yadda muka gani shine zai ba wa shi shugaban ƙasa ko gwamna ya zamana cewa ya samu nutsuwa a wata 6 da shekara 6 ɗin nan ya yi abin da ya dace, ya san tafiya zai yi, ya yi abin da ya dace don ya bar good legacy.
Amma ba ku ganin shekarun sun yi kaɗan misali?
Eh to gaskiya mu ba mu hango haka ba a bisa dalilan da muke da su a ƙasa.
Yanzu wani mataki ake ga ƙudurin?
Yanzu mun yi first reading, idan muka dawo za a ci gaba da karatu na biyu kenan.
To sai dai akwai 'yan majalisar wakilai da tuni suka ce za su kalubalanci ƙudurin tare da tabbatar da cewa bai nasara ba. Honorable Kabiru Alhassan Rurum na ɗaya daga cikinsu.
Idan aka ce za a zo a yi term ɗaya ko kuma za ka shugabanci kawai shekara 5, daga nan ka gama, to wannan zai sa mutum ya zo ya abin da ya ga dama, saboda ya san cewa ba shi da dama da zai sake koma wurin al'umma a sake zaɓensa. Za mu jira a gabatar da wannan al'amari a zauren majalisa, kuma akwai ire-ire na da yawa waɗanda ba su gamsu ba ko ba za su yarda da wannan tsari ba. Kuma ina ganin wannan ma kamar abin da Turawa suke cewa dead on arrival, wato kusan ma rusasshen abu ne tun ma kafin a fara muhawara a kansa, saboda gaskiya ba na jin duk cikakken ɗan demokuraɗiyya zai yarda da wannan tsari.
Baya ga wa'adin mulki ɗaya na shekara 6, ƙudurin kuma ya ƙunshi samar da mataimakan shugaban ƙasa guda biyu daga arewaci da kudanci. Akwai kuma ƙudurin buƙatar neman gudanar da dukkanin zabuka a rana ɗaya, tun daga na shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya da na gwamnoni da kuma 'yan majalisar jiha. A ɗaya ƙudurin kuma na ƙunshe ne da buƙatar kammala dukkanin shari'o'in zaɓe kafin rantsar da waɗanda aka zaɓa. Tuni wasu 'yan majalisar dattawa suka ce za su goyi baya, kuma Sanata Kawu Sumaila na cikinsu.
Wanda magana ta gaskiya, idan har ya zo shi majalisar dattawa zan goyi baya, domin ina ganin ba ƙaramin nasara ba ce idan har za a samu a cikin dimokuraɗiyyar, domin bana zaton wannan abin na sau biyun nan shekara 8 zai kai mu wani waje. Shidan ma ba ta samuwa a wannan zango biyun. Akwai ɓadda kuɗi da zama na ɗarɗar da rashin kwanciyar hankali.
Za a dai saurari ra'ayoyin jama'ar ƙasa bayan karatu na biyu, sannan ya kai ga majalisar dattawa idan ƙudurorin sun yi nasara har ya kai ga amincewar shugaban ƙasa. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a wani batu mai kama da wannan, ƙungiyar gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya sun nemi a kafa rundunonin 'yan sanda na jihohi, ko da yake a yanzu sun yi watsi da buƙatar kafa ƙasar Yarbawa zalla. Wannan dai na cikin ajandodi 11 da suka amince da su bayan taron da suka gudanar a Ikeja, babban birnin jihar Legas. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ƙungiyar gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya, bayan taron da suka gudanar a jiya a ofishin gwamnan jihar Legas, sun tattauna wasu batutuwa waɗanda ya haɗa da halin da jihohin kudu maso yammacin Najeriya ke ciki. Ko da yake sun yi fatali da gwagwarmayar da wasu ke ta kumfar baki domin tabbatar da kafa ƙasar Yarbawa zalla, to sai dai kuma sun nuna buƙatar da ke akwai a baiwa kowace jiha a ƙasar ikon kafa rundunar 'yan sanda mallakar jihohi. Wannan na zuwa bayan ta yaba da zaman lafiya da ake samu a yankin kudu maso yammacin Najeriya, tare da lura da haɗin gwiwar dukkanin hukumomin tsaro da kuma ƙungiyar sintiri kan harkokin tsaro ta Amotekun. Haka kuma gwamnoni sun amince da suna rera taken yankin Yarbawa zalla mai suna Ishewa Fun Elewa a lokacin gabatar da hidimomi da tarukan yankin Yarbawa. Ta yanke shawarar cewa ya kamata manyan kwamishinonin noma na dukkanin jihohin yankin kudu maso yammacin Najeriya su fara ganawa tare da tanadin wani jadawali wanda zai tabbatar da haɗin gwiwa bisa ga fa'idar kowace jiha. Da suka koma kan 'yan majalisar dokoki na tarayya da suka fito daga kudu maso yammacin ƙasar, wanda suka taɓo ƙudurin shirin raya yankin yammacin Najeriya na hukumar bunƙasa tattalin arziki da samar da abinci, su tsananta tare da gaggauta amincewa da ƙudurin. Ƙungiyar gwamnonin shiyar sun yaba wa shugaban ƙasa Chief Bola Ahmed Tinubu game da aikin shimfiɗa hanyar gaɓar teku ta Lagos zuwa Kalaba da hanyar Lagos zuwa Sokoto da ake shirin yi, da kuma ƙarfafa gwiwar gyara sauran hanyoyin mallakar gwamnatin tarayya a yankin. Ta fannin aiwatar da samar da harkokin ma'adinai da ke ƙarƙashin ƙasa kuwa, sun ƙarfafa samun haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi, musamman wajen bayar da damar zawarcin masu zuba jari a jihohin ƙasar. A ƙarshen taron da an zaɓi gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu a matsayin sabon shugaban ƙungiyar gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya. Hakan ya biyo bayan rasuwar tsohon gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu, wanda ya rasu watanni 8 da suka gabata. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da gwamna Lucky Aiyedatiwa na jihar Ondo, da gwamna Dapo Abiodun na jihar Ogun, da Mr. Seyi Makinde na jihar Oyo, da kuma Sanata Ademola Adeleke na jihar Osun, da Mr. Abiodun Oyebanji na jihar Ekiti. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Lagos din yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 13. Haka abin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba a cikin shirin muna tafa da tattaunawa da wani tsohon ministan harkokin wajen Najeriya game da cikar demokuraɗiyyar ƙasar shekara 25. Wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sama da mutum miliyan 3.300 ne aka tilasta wa barin gidajensu a ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso sakamakon matsalar tsaro da hare-haren 'yan bindiga. Rahoton ya ce lamarin ya ƙara ta'azzara matsalar 'yan gudun hijira, inda hukumar ta nemi agajin gaggawa domin takaita girman matsalar. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa matuƙa game da matsalar jin ƙai da ke ci gaba da ƙaruwa a yankin Sahel. Hukumar ta ce matsalar tsaro na tada hankali, lamarin da ke tilastawa mutane barin gidajensu domin neman tsira da ransu. Kuma rahoton hukumar na zangon farko na shekarar 2024 ya nuna cewa mutanen yankin da ke gudun hijira na fuskantar barazanar hare-hare da cin zarafi, kuma matsalar ta fi shafar mata da yara ƙanana. Haka kuma suna fuskantar matsalar wadatar matsugunni da ruwan sha mai tsafta da muhalli, wanda ke ƙara ta'azzara yanayin da 'yan gudun hijirar ke fuskanta, yayin da rashin tsaro da ake fama da shi ke hana mutane da yawa komawa gida, lamarin da ke ƙara haifar da yawaitar gudun hijira a cikin ƙasashe zuwa kan iyaka.
Rahoton ya ce mutum miliyan 2.8 ne matsalar tsaro ta raba da muhallinsu a ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar a cikin shekaru 4 da suka gabata, kuma adadin 'yan gudun hijira daga waɗannan ƙasashe uku ya ƙaru. Rahoton ya ce akwai 'yan gudun hijirar Mali sama da 200,000 a Mauritaniya, haka ma Nijar akwai mutum 130,000 da kuma kusan 40,000 a Burkina Faso da kuma 50,000 da suka tsallaka zuwa Algeria. Haka kuma ƙasar Mali na da 'yan gudun hijira kusan 94,000 da suka fito daga ƙasashen Burkina Faso da Nijar. Rahoton hukumar ya ce duk da barazanar rashin tsaro ga al'ummomin yankin, amma buɗe iyakokin ƙasashe ga 'yan gudun hijira abin a yaba ne. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi ƙarin taimako, inda ta ce tana buƙatar kusan dala miliyan 500 domin aiwatar da ayyukan jinƙai na gaggawa a ƙasashen Burkina Faso, Mali, Nijar da Mauritaniya.
To a gaida Amina Sahalu Ɗantata da wannan rahoto da ta haɗa mana. Idan muka sake komawa Najeriya ko, rundunar sojin ƙasar ta mayar wa ƙungiyar Amnesty International martani akan wani rahoton ta da ya zargi jami'an sojin ƙasar da cin zarafin mata da 'yan mata a arewa maso gabashin Najeriya. Rahoton na Amnesty wanda muka kawo muku jiya Litinin ya yi zargin cewa matan na fuskantar cin zarafi a sansanonin 'yan gudun hijira bayan tsira da suka yi daga cin zarafin 'yan Boko Haram da na sojin Najeriya. To amma rundunar sojin Najeriya ta yi watsi da wannan rahoto, inda ta ce ita runduna ce mai bin dokokin yaƙi na ƙasa da ƙasa da kuma na jin ƙai da kiyaye haƙƙin ɗan adam. Group Captain Ibrahim Ali Bukar shine mataimakin mai magana da yawun rundunar sojin ta Najeriya, ga kuma abin da ya shaidawa Zubairu Ahmad.
Kamar da kowa ya sani, wato mu dakarun Najeriya ba kara zube ba ne kawai ake kwasan mu, kwararru ne da aka ba mu training, kuma komai da zamu yi muna bin wannan akwai doka ne kamar International Law of Armed Conflict da kusan kowane duniya ne aka yi zama aka fitar da wannan dokokin da za a kare 'yan kasa. To kuma haka muke aikin professionally. Ila yau shi mai gidanmu General Christopher Musa ya ma sa ya ba da umarnin a samu kotu irin na koli na soja na musamman, wato court martial kenan. Saboda shi bai yadda ba ne a ce ya ga an ci zarafin kowa, ba ma ko mata ko yaro ko waye ba, kowane ɗan kasa.
Ƙungiyar ta Amnesty a rahoton ta ce ta hira ne da matan waɗanda suka faɗa musu hakan.
To ai duk wannan cikin hasashe yake. Ai da suka yi hira da 'yan mata da su waye, ai 'yan matan tunda wayannan sojojin ai duk za su san su, ba wani ha'inci ciki, ai sai a samu 'yan matan na ai za su yi identifying su waye da su waye ne suka yi wannan abu. Kaga to kuma duk wannan babu.
To idan har ƙungiyar ta gabatar da waɗanda ake zargi, ko akwai wani mataki da za ku ɗauka?
A'a, sosai ne, ai na gama don haka din ne ma shi mai gidanmu Chief of Defense Staff General Christopher Musa ya sa a yi standard court martial, don shi da yadda ba ne a ce soja ba zai yi aiki ya yi wani ha'inci ko ya cutar da wani ko wani abu. Sai a jawo mutanen da suka yi wannan abun a kawo su wannan gaban kuliya, kuma duk abin da dokan kasa ya ce a yi musu shi za a azartar musu, shi kenan. Ba in akwai hujjoji su kawo, amma a yanzu haka dai kam gaskiya ba wani ƙwararren hujja, kuma duk ma wannan abubuwan ba zai taɓa sa mu yi kasa a gwiwa ba. Za mu ci gaba da aikin mu, za mu kuma ci gaba da yaki da ta'addanci har sai mun ga ƙasar mu Najeriya ta samu zaman lafiya.
Group Captain Ibrahim Ali Bukar kenan, mataimakin mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya. To daga batun kare haƙƙi da kuma na tsaro sai kuma na siyasa, duka dai a Najeriya. Wani jigo a jam'iyyar PDP mai adawa wadda ta shekara 16 tana mulki a farkon wannan jamhuriya ya ce matsalolin da dimokuraɗiyyar ƙasar take fama da su na da alaƙa da yadda aka faro tafiyar tun 1999, inda ya zargin cewa hatta ɗan takara ma ƙaƙaba musu aka yi. Ambasada Aminu Wali ya yi zargin cewa mai yiwuwa wato tsoron kada a yi musu wata tashin tashina ya sanya sojoji masu mulki a wancan lokaci share fage da mutumin da suke so ya gaje su maimakon baiwa 'yan ƙasa cikakkiyar dama. Yana bayyana hakan ne a jerin hirarrakinmu na cikar mulkin dimokuraɗiyya shekara 25. Sai dai da farko Khalifa Shehu Dokaji ya fara da tambayar Aminu Walin akan ko me ya janyo taɓarɓarewar harkokin mulkin siyasa a wannan lokaci.
Na zauna cikin jam'iyyar NPN kuma na ga yadda yake tafi da ita. Shugaban jam'iyya na jiha yana gaba da gwamnan jiha. Kuma a wannan lokaci, Allah ji kan Tatari Ali, akwai lokacin da aka samu ɗan tangarɗa. Tatari Ali bai tafiya bai sani ba. Da ya dawo kore ya bashi ya babbauci shugaban jam'iyya bai sani ba. A wannan lokaci an yi demokradiyya, amma kuskure na tsammani da dukkanin muka yi wanda mu muka kafa jam'iyyar nan ta PDP shine da muka kafa ta a duk arewa cikin waɗanda suka taru a kafa ta ɗin, in banda watakila ko Atiku, babu wanda ya nemi tsaya zaɓe. Da wannan lokaci da ya kamata a ce dukkaninmu waɗanda muke shugabancin nan, to muna da wani matsayi na zaɓe wanda shi za ta riƙe akalar ita demokaradiyya ɗin.
To, ambasada, wannan lamari na zuwa ne yayin da 'yan Najeriya ke kukan taɓarɓarewar tsaro da kuma fama da matsin rayuwa. Me za ka ce game da haka?
In aka duba kai kanka, in kai tunanin shekara 5 da suka wuce, in ka dubi da yadda rayuwa ta talakan Najeriya yake yanzu, to mun ga kasa kashi 10, wataƙila ya rasa kashi 6. Tunda ma'aikaci yana da mata guda ɗaya da ya'ya huɗu, ya za a naira 60,000 su ci da shi a wata? Dimokuraɗiyya ba ta yi shiri irin wannan ba. Kuma abinda na fasara ta ita ce gwamnati ce ta jama'a saboda jama'a. To abin yanzu ya zama wani abu daban. Da wani lokaci mu da muka yi a wancan lokaci har kunya muke ga irin abubuwan da yake faruwa a wannan zamanin. Siyasa da muka yi baya ba ita ce yanzu ba.
Kamar menene bambancin taku da wannan?
A lokacin da muka yi siyasa kamar wadda zai active siyasa don ita ce tsakanin NPN da PRP. To a lokacin nan siyasa ake ta aƙida. Da yadda kai da ɗan PRP ka ce da shi da Allah ka tsallo ka jam'iyyar mu za mu tsaye da kai. Wala duk abin da za ka yi da shi ba zai zo maka NPN zai don ka yi tsaya zaɓe ba. Shi ga jam'iyyarsa kuma ba wanda zai fidda shi ba kuma ya shiga dan yana neman wani abu a kawai ya da aƙida ta su ce. Amma yau yawancin 'yan siyasan mu ko waɗanda muka faro jam'iyyar PDP da su da yawansu in ka dubi wasu ya shiga jam'iyyu sau uku sau huɗu. Saboda haka babu wani tsari da aka yi wanda zai tabbatar da cewa ana yin siyasa tan jama'a ne.
Kamar daga ina kake ganin al'amuran suka fara rikicewa?
Na farko sai mu koma ita kanta PDP da aka je aka yi convention a Jos. Abu ne wanda yake soja ne yake mulki kuma yake son zai miƙa mulki. To da sai a ƙyale mu da muka je Jos ɗin nan mu zaɓi wanda muke so, amma haka ba ta samu ba. Wasu da cikinmu da yawan mu mutanen arewa in ba dan shigowar soja a wannan lokaci sun dan sa hannunsu a ciki sun dan wannan murde-murde, wataƙila da Obasanjo bai zama ɗan takarar shugaban ƙasar PDP ba.
Amma ambasada, kana cewa tun da aka faro wannan jamhuriya ta huɗu aka dasa matsala ta hanyar kakaba muku ɗan takara.
Ai magana ta gaskiya, duk inda gwamnati take wanda yake demokuraɗiyya bata zauna da gindinta ba, to babu yadda za a ce za a zo a zaɓi wani magajin wani wanda zai fita da ƙoƙarin ya tabbatar da cewa waɗanda duk suka shigo za su fahimci abin da suka yi kuma za su ɗora kan abin da suka yi.
Tsohon ministan harkokin wajen Najeriya kuma jigo a jam'iyyar PDP, Ambasada Aminu Wali. Ga kuma Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Yau saura kwana 3 a fara gasar ta mola ta cin kofin nahiyar Turai da za a Jamus, wato Euro 2024. Mai masaukin baki tana rukunin farko da yada da Scotland da Switzerland da kuma Hungary. Tana ake rade radin cewa kyaftinin Scotland zai jinya. Sai dai mataimakin kocin Scotland John Carver ya watsi da batun cewa Andy Robertson ya ji rauni. Mai tsaron bayan Liverpool ya bar wurin atisaye da sanyin safiya jiya tare da likitan tawagar.
He's fine now. I just spoke to him there. It was a precaution, really.
Yana cikin koshin lafiya, na kuma yi magana da shi. Kawai yar kujewa yi, amma zai yi atisaye a safiyar nan. Dole sai ana taka tsantsan, musamman a wajen atisaye. Za mu kasance da shi idan an jima a fili. Scotland za ta kara da Jamus a wasan farko a Munich ranar Juma'a. Real Madrid da Carlo Ancelotti sun tabbatar cewar mai riƙe da Champions League din za ta buga Club World Cup a baɗi. Ancelotti ne sanar cewa Real ba za ta shiga Club World Cup ba a wata hira da wata jarida a Italiya jiya, amma yanzu ya ce ba fassara kalaman da yake nufi ba. An ɗaure magoya bayan Valencia 3 wata 8 bayan da aka same su da laifin cin zarafin dan ƙwallon Real Madrid Vinicius Junior.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Tuma sauro, da haka muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa. A gaida Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗa a hantsi nan da minti 30.